الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى, وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم الصافية وبلغوا الدين وافيا, وعلى من صار على طريقهم واتبع أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 25 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da ainihin wato bakwai, wanda ya daidai da 11 ga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Malam Habibu mai suna wato Tambihu Ulil Albab, wanda wannan shine majalisi na 45 a shafi na 180 da ainihin wato uku. Wannan littafi littafi ne da ya ƙunshi aƙidun 'yan Tijjaniya da muke rayuwa da su, wanda aka ƙudunduno waɗannan aƙidu ake yaɗa su, ana yaudarar al'ummar musulmi da su, da sunan cewa ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya babu abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da cewa waɗannan abubuwan suna da usul a addini. Istighfari babu wani mutum da yake inkarin tabbatuwarsa, saboda ayoyin Ƙur'ani sun tabbatar da shi. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma haka, ballantana kuma uwa uba kalmar shahadar da musulunci bai yiwa sai da ita. Shine muka ce wannan abin da suka zo suka koyi a kansa, farkonsa jahilci, tsakiyarsa shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarshensa ilhadi. Wannan dalilin yasa a 'yan kwanakin nan za ka ga muna cin karo da wasu abubuwa wanda waɗannan abubuwan suna da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Yanzu cikin ababen da muka ci karo da su a waɗannan 'yan kwanakin, duk da watakila ba dole ba ne a ji. Yanzu don Allah ku duba ku gani irin waɗannan abubuwan. Yanzu wannan yaron, abin da yake wannan yaron yake faɗa, duk da na san kun ji abin da yake faɗa, su ba sa sallah, sun gagara Allah. Ina hikaito abin da ya faɗa, sai ce dan kaza kazarsa, wato ya faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ta wannan ƙofar tijjaniyancin ne aka kai yaran nan zuwa ga wannan bala'i. Abinda yaron yake faɗa, su ba sa sallah, sun gagara Allah, daga nan sai tura ma Allah zagi. Yasa maka ce muku farko jahilci, an ribanci jahilcin mutanen ƙasar nan da yawa da ƙaunar da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka shigo musu ta wannan ƙofar, sai aka nuna musu cewa ita wannan ɗariƙo ko waɗannan ɗariƙoƙi babu abin da ke ciki daga istighfari sai hailala sai salatin Annabi. To daga salatin Annabi sai ƙoƙarin a nuna maka san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Wannan yanzu kun ga yaro ne abin tausayi. Eh, ai ana ji. Kun ga su ba sa sallah, sun gagara Allah, daga nan sai dura ma Allah zai. Abinda ake yi kenan. Wannan shi ne. Yara kaman waɗannan, Wanda za a ce maka yaro bai ma kai shekarun da zai yi aure ba, amma yana iya faɗar irin waɗannan ainihin wato maganganu waɗanda suke masu mugun nauyi. To wannan kenan. To in aka ribanci mutane jahilcinsu, to inda za a kai su tsakiya shine shirka da Allah. To daga shirka da Allah kuma sai ilhadi da zindiƙanci, wanda wannan yaron ya kai zuwa gare shi. Mutum yana iya zagin Allah, ya zagi manzon Allah kuma da sunan addini, sai ce baka gane bane, baka kai bane, su sun kai. Yanzu wannan kwanan nan cikin ababen da yake faɗa, ka kalla a gani da girmansa.
Babansu kusan ƙasa 5 yana nema, yana da 'ya'ya, sai ya wata
Yanzu yana ba da labari ne wai wani shehi. Yanzu dan Allah, Allah fa cewa haramun ala qaryatin ahlakanaha annahum ilaina, duk wanda ya riga ya mutu ba zai dawo ba. In kaga Allah ya ba da labarin wani ya mutu ya dawo, dama ita suratul Fatiha daga lokacin da ka karanta maliki yawmiddin, ita suratul Fatiha kaman wato kanun labari ne na Qur'ani ta kunsa ga baki ɗaya. Daga suratul Baqara hakka kai ƙarshe duka kana warware, kana bayani daki-daki ne na headline ɗin abinda suratul Fatiha ta kunsa. To tunda daga cikin abinda suratul Fatiha ta kunsa akwai maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranar sakamako. Shi yasa tun a suratul Baqara sai Allah ya baka labari waje biyar akwai wanda sun mutu sun tashi a duniya, dan ka yadda da cewa dole fa in an mutu sai an tashi. Amma wani sai ya ɗauko wa'annan kissoshin yana kafa maka hujja da su cewa in an mutu wani ma zai taso. To shi wannan yanzu ka kalla ka gani da girmansa da shekarunsa, cikin abin da yake faɗa wannan yanzu. Yanzu yana ba da labarin wani waliyi ne ya yi aure a can Sudan, ya haihu, ya mutu an binne shi, ya sake bullowa Najeriya. Da ya sake bullowa Najeriya ya sake yin aure, da zai tafi za a binne shi, ya ce musu zai sake bulla wata ƙasa. Saboda haka a can Sudan, a shi ne a can Sudan sai ya mutu yana da shekara 80 da wani abu da 'ya'ya kaza. Kuma in zai faɗa musu zai ɓulla wata ƙasa, sai ya faɗa musu, sai ɓullo Najeriya yana ɗan shekara 40 da wani abu, ya sake haifa wasu 'ya'yan, ya mutu, ya sake ɓulla wata ƙasa yana wasu matashin, ya sa. Dan Allah ka ji, dan Allah, ya za yi wannan? To yanzu kwanan nan jiya muka faɗa maka ce yanzu sai ga rigirigi rigirigi gashi.
Katsina Shehu Doma.
Wai a nan Katsina an yi wani wali, Shehu, gashi nan Shehu Wali Jodoma, Shehu Wali Jodoma, a nan Katsina aka yi shi a Gobarau. To dan Allah barka ji abin da yake faɗa.
Masallacin Juma'a ta farko a Katsina gaba ɗaya. Wani ya kai yau shekara 700.
Wanda bai ga abin da yake cewa, wai an zo a gina masallaci a Katsina, shi Shehu Wali Jodoma wai yana yin haka sai ya nuna, sai ga Ka'aba ana gani daga nan Katsina ba.
Nan ka Maƙotanmu.
Eh. Yana yin haka ana neman ina alƙibla, sai ga Ka'aba. To ba nan matsalar take ba. Wai da ya ɗauki sandar shi ya haka, sai ga shi ya zunguri ɗakin Ka'aba. Hakan da zai yi da sandar shi da ta zunguri ɗakin Ka'aba, sai ta ɗibi wasu mutane sai ta tafi da su.
Sai da suka taɓo ɗakin Ka'aba. Dawo wanda zai yi da sandan, sai aka baro wasu a Makka, wasu daga nan aka zubar da su, aka bar su a Sudan da wasu gurare. Ke na wata ta tambaye ni ta ce cewa za a su dawo, na ce wallahi ni ma ban sani ba. Yanzu dan Allah algata mala, mutum ya zauna ana bashi irin wannan labarin, algata mala. To mace fa littafi malam yake cewa al-faslu salisu, fasali na uku, at-Tijani adraka jami'al ulumi al-muhammadiyya ala haddi za'amihi. Shehu Tijjani ya riski dukkan ilmin mukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan yadda shi ya faɗa. Malam ya ce wa min iftira'atihim, daga cikin ƙirƙirar ƙaryar da suka yi. Ya ƙuli Muhammad al-Marshi ya ce wa mimma khassahu Allah bihi, ya'ani at-Tijjani, daga cikin abin da Allah ya keɓance Shehu Tijjani da shi, idraku jami'ul ulumul muhammadiyya. Dukkan ilimi in an ce maka na muhammadiyya ne, to Shehu Tijjani ya riske su. Wa hiya mi'atu ilmin, shine ilimi 100 ne da me wa 11 ilman, ilimi 111, duka waɗannan ilmin mukan ya riske su. Wa qala shaykhuna, babban malamin mu ya faɗa ya ce shine At-Tijani, bal kullu ilmin minha yanqasimu ila 100,000, kowane ilimi ya kasu gida 1000 wa 11,000 juz'in, da 11,000 yanki yanki, kullu juz'in yanqasimu ila 100,000 ilmin. Sannan kowanne ya sake wannan kashe-kashen dan Allah wa 11,000, saboda Allah har lissafa ma ya nemi ya ƙwace maka. Man alima ilman min hadhihi al-ulum alima ilma al-awwalin wal akhirin. Duk wanda ya san waɗannan ilmin muka, to ya san ilimin mutanen farko da na ƙarshe. An fahimta yi? Ya san ilmul awwalin wal akhirin, ilimin mutanen farko da ainihin wato ƙarshe. Wannan ya zo cikin abin da ya faɗa cewa almarja'u sabiq juz'i na 1, yana nufin shine aljami'u lidurar ulumil fa'ida min bihar al-qutub al-maktub. Don ka duba juz'i na 1 shafi na 84 zaka ga wannan magana. Kullu hada, malam ya ce duk waɗannan maganganun kadibu, ƙarya ne, wa qaulun ala allahi bila ilmin, kuma magana ce da ta shafi Allah babu ilimi. To mutane cikin abin da ba su sani ba akwai abin da yake shirka ne da ziyada. Ina fata an fahimta. Shirka da ziyada shine mutum ya faɗi maganar da ta shafi Allah babu ainihin wato ilimi. Shi yasa zaka ga cikin abin da Allah yake ta faɗa mana cewa yana cikin abin da shedan yake so, cewa inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i. Abin da shedan yake so ya umarce ku da shi shine mummunan abu da alfasha, sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan ku faɗi maganar da ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala wacce take ba da ainihin wato ilimi ba. Wannan yasa Allah yake kira ya ce mana ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, ko Allah madaukakin sarki yake ta magana a gurare da yawa, ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al haqqi, sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Ku faɗi maganar da ta shafi Allah babu ilimi, to shirka ne da ziyada. Haka inda za a tambaye ka wani laifi ne yafi shirka da Allah, shine ka ce maganar da ta shafi Allah babu ilimi. Shi yasa Allah ya ce yana daga cikin aikin da shedan yake. Da haka Allah ya sha faɗa mana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib. Ku daina abin da faɗan harshen ku yake raya muku na ƙarya. Hadha halalu wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Shi yasa in ka tattara wa man azlamu a Qur'ani wa man azlamu, zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya fi tattare ta akan wanda yayi makari Allah subhanahu wata'ala ainihin wato ƙarya. Misali, ka bi Qur'ani duka, Duk inda Allah madaukakin sarki zaka ji yana cewan waye mafi zalunci, waye mafi zalunci, don ka tattare ta yanzu ya ce wa man azlamu, waye mafi zalunci, mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, wanda zai hana ɗakin Allah a ambaci Allah sannan ya tashi ce sai ya rusa ɗakin Allah ɗin. Kaga nan an yi maganan masallaci, Allah ya nuna ba mafi zalunci a duniya irin wanda zai hana ɗakin Allah a zo a ambaci Allah sannan ya tashi ya ce sai ya rushe ɗakin. Guri na biyu, Allah ta'ala da ya ce musu am taquluna, kuna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaquba wal asbaq kanu hudan aw nasara. Kuna cewa da Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaqub da jikokinsu sun kasance Yahudawa ne ko Kiristoci. Allah sai ya ce musu qul a antum a'lamu amillah, ku kuke gaba da Allah wajen sani? Amsa ba haka ba ne. Sai ya ce wa man azlam mimman katama shahadatan indahu min Allah, sai ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malu. To kaga nan tare da shaida aka ce, amma tana da alaka da abin da ya shafi ilimi daga wajen Allah subhanahu wata'ala. To in ka ɗauki wannan ayar, mafi yawancin ayoyin da Allah ke cewa babu mafi zalunci, sai ka ga maganar ƙarya zai kawo. Allah ya ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kadiban, babu mafi zalunci a duniya irin wanda zai kirkiri ƙarya yayi ma Allah, au kadzaba bi ayatihi, ko Allah ya turo da ayoyi ka miƙe ka ce ƙarya ne. Shi yasa Allah sai ya ce innahu la yuflihu zalimun, duk azzalimi to ba zai taɓa samun babban rabo ba. Matsala biyu: Allah ya turo mafi gaskiyar mutane ka miƙe ka ce ƙarya yake, ko kuma kai Allah bai saka ba ka miƙe ka ce shi ya saka. Wannan yana daga cikin abu mafi haɗari. Shi yasa kaga wani gurin Allah sai ya ce to wa man azlam, waye yafi mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, wanda zai kirkiri ƙarya ya ma Allah, au qala uhiya ilayya, ko ya ce an mun wahayi, wa lam yuha ilayhi shay'un, ba a masa wahayin komai ba. Allah ya ce wa man qala, duk wanda ya ce sa'unzilu, da sannu zan saukar da misla ma anzalallahu, kwatankwacin abin da Allah ya saukar. Sai ya ce walau tara, kai mai sauraron karatu, da zaka ga idh zalimuna fi gamaratil mauti, wa'annan azzaliman lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku za su shimfiɗa hannayensu. Dan mai? Dan sun yi ma Allah ƙarya. Za a ce wa mutum akhriju anfusakum, ku ciro rayukanku. Yanzu a san da kake raye yana cikin tambayar da ba wani ɗan adam da yake da amsa a ciki har da annabawa, cewa al'amarin rai ita ce tambayar da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambayar ka dangane da lamarin rai. Allah sai ya ce qulur ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Rai a ina take a jikin ɗan adam, ya take gudanuwa, wannan matsala ce da Allah ya bawa kansa kawai, ba wanda ya isa ya ba da amsa. To yanzu kana da rai baka sanya take ba, ina kuma lokacin da alamar mutuwa zai zo, mala'iku su shimfiɗa hannu su ce akhriju anfusakum. Sanda za a ce ciro ran da kanka, an san ba za ka iya ba, dan a wulaƙanta ka ne. Shi yasa Allah sai ya ce to al yawma, yau ɗin nan, tujzauna azabal huni, za a wulaƙanta ku tun daga fara azaba da za a yi muku, za a saka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda abin da kuka dinga faɗa akan Allah ba na gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbiru. Zaka ga wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, sai ce ulaika yu'raduna ala rabbihim wa qul al-ashhadu haula'i alladhina kadabu ala rabbihim, sai ce ala la'anatullahi ala zalimin. Da haka ga Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih, babu mafi zalunci wanda aka ambata ayoyin Allah fa a'rada anha, ya kauda kai, wa nasiya ma qaddamat yadahu, ya manta abin da ke gabansa ko ke gabatar hannunsa ke gabatarwa. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa. Kaga ba mafi zalunci irin mutumin da zai ma Allah ƙarya ko ya turo mai gaskiya ka miƙe ka ce ƙarya yake yi.
Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil kafirin wa man ablamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Haka wa man azlamu, haka Allah yake faɗa. To in ka tattara zaka ga masifar tana karewa ga ba mafi zalunci a duniya irin mutumin da zai miƙe ma Allah ƙarya. Wayannan mutanen kuma su yi ƙarya ya fi komai sauƙi a gurinsu. Wani lokaci wasu daga cikinsu sun mai da Allah yadda ka san abokin wasansu. Saboda ka sai su taɓantaro maga a yanzu nan nake nuna ma ƴan uwa fa, a jiya jiya nan garin wani ya bayyana wai mahadi ne, mahadi ne shi. A nan garin jiya wani ya bayyana wai mahadi ne ya bayyana. Wataƙila duk ba kuma san mahadi ya bayyana ba. Eh? A nan garin wani ya ce shi baƙin cikin da yake a ce ya rasa inda zai bayyana sai garin Kaduna, ta nan zai fara. Eh? To da haka alfasalin rabi'u, fasali na huɗu, za'amahum, faɗarsa cewa anna Tijjani huwa awwala man salla ala nabi, ce shi ya fara wa annabi salati ba da salatin lahi, bayan Allah ya yi masa salati. Wa min akadibihi Inyas, in jimala daga cikin ƙarerayen da shi ya ce Shehu Inyas ya yi, ƙauluhu, magana sa da ya ce fa amma salatu ala nabi, amma yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, sai ce fala ishkala, babu rikici, innama salla ala nabi ba'da salatin lahi ghairu shekhi, ba wanda yayi wa Shehu Tijjani manzon Allah salati bayan Allah ya yi sai Shehu Tijjani. Sai ce fa huwa wadihun, wannan a fili take, Allah ne ya fara salati ga annabi sannan kuma sai Shehu Tijjani. Sai ya ce la ya hatadu ila tasrihi, wannan bai buƙatar a ce wai ana sai an fito da shi fili, bi annahu al-musalli, cewa shine wanda ya fara yin salati din. Sai ya ce wa kaifa yasihu fil adhani shay'un, dama ta yaya wani abu zai inganta cikin hankali matata da naharu ila dalili, lokacin da gari zai waye, rana ta fito, a ce gari ya waye, wani ya ce ƙarya ne, sai an kawo mai aya da hadisi cewa gari ya waye. Kaga bai yadda gari zai waye baka buƙatar aya da hadisi ka gane gari ya waye. Yace to haka matsalar nan take, ba ma ka buƙatar sai an kawo maka hujja cewa Shehu Tijjani shi ya fara wa annabi salati bayan Allah. Haka ya faɗa. Wannan maganan tana cikin littafin Jawahirur Rasail wa yalihi Ziyadatul Jawhar a juz'i na 1 shafi na 116. Al-fasl al-khamis, annabi wato yadhkuru Tijjani, yakan ambaci Shehu Tijjani kulle yaumin, kowane yini, miliyon marra ala haddi zami, yana manzan Allah yana ambatan Shehu Tijjani kowane wani su miliyan 1. Ya ƙuli Muhammad al-Marsi wa talaba huwa at-Tijjani min sayyidi walad Adam, shi Shehu Tijjani ya nema daga wajen manzan Allah an yadhkurahu an-nabi kulla yawmin ashara mi'ata alf marra, shine ya ambace kowane wani su miliyan 1. In upside down, maimakon shi Tijjanin shi zai dinga ambatan wa, to yanzu manzon Allah ya koma shi zai dinga ambatan Shehu Tijjani. Maimakon shehunan ɗariƙu a ce su ce zuwa inda annabi, an koma annabi ke zuwa gurinsu. Lalla haka abin yake ko ba haka yake ba? Eh, kuma ku ajiye mafarki, ba wai a mafarki ba, ita dama duniyar mafarki daban take da duniyar da ɗan adam ke rayuwa. Shi yasa yanzu muna karatun nan, wani yana zaune ana karatun nan da shi, bacci na iya ɗibarsa, ya yi mafarkin da in ya tashi ya faɗa ma abin da ya gani, kuma yana nan a zaune, za ka ce ƙarya yake. Ana yi ko ba yi? Yana nan ga ku zaune tare da shi, amma zai je Dubai, ya je Saudiya, ya biya duk, ya je ya dawo, kuma yana nan, amma a ina? Amma a mafarki. Kaga ita ba a kiya a'a ƙiri da muzu, ƙuru-ƙuru mutum zai ce maka annabi ya zo ya gan shi. Yanzu wannan Yusuf Ali da ya rasu, cewa fa annabi ne koya mai karatun Qur'ani tun daga Fatiha Suka fara har aka kai minal jinnati wan nasi. Annabi ne yake karantawa, yana karantawa, wai a ƙarƙashin wata bishiya sunanta alilliba. Alilliba. Eh? Daga a ƙa'idar koyar da ilimi, ɗalibi ne ke bin malami ya ɗauko karatu, ko malami ne ke bin ɗalibi? To su waɗannan malaman na sufaye, annabi ne ke zuwa inda suke, ba su ke tashi su je inda annabi ba. Haka ake har sai da ta kai cikin shehunan ƙasar nan, ‘ya'yansu, ina da bidiyon wani da yake faɗa cewa akwai daga cikin malaman sufayen da idan yana karatu, in kaga ya haka, ya ɗan yi kuskus haka, to annabi ne ya zo ya faɗa mai wata matsala, ya dawo ya ci gaba da karatu. Duka waɗannan bidiyoyin suna nan, haka ake faɗa. Eh? Yanzu ba ga kwanan nan ba, ko kun san cewa ƙadiyyar mallawan har yanzu ba su haƙura da ita ba? Wai ƙungiyoyi na addini, na rasa sanin waɗannan ƙungiyoyin na addini ina suka fito ma, wajen ƙungiya 30, wai sun haɗu, wai sun maka gwamnan Kano ƙara akan cewa dole sai ya ɗauki mataki akan Malam Lawan, akan wancan. Me suke tuhuman Malam Lawan da shi? Cewa annabuwa suwar adabi ko ɓatanci, haka suke faɗa. A daidai lokacin da sanda ake waccan ƙadiyar muka kawo cewa ga wani ya ce wa annabi raƙumi, ga wani ya ce wa annabi hankaka, amma mutanen da suka yi banza da matsalar nan. To ba wannan ba, kwanaki ai kun san wani kirista da ya fito kan social media ya zagi annabi zagin da ko shubha babu, ya zagi ƙur'ani, ya zagi Allah da musulunci. Wannan zagin saboda munin shi, a duk inda muke karatuttuka na kasa kunna muryar don in sa mutane su saurara zan ta zama shaida. Zagi dai zagi ta maguzawa, ta uwa ta uba, kowa ya sani wannan kiristan, wannan fasan haka ya kira manzon Allah, ya ɗuɗɗura wa annabi zagi. Amma 'yan ɗariƙun nan ba su da lokacin da za su kai wancan kiristan ina. Wancan fa ya yi zagin da bai buƙatar hujja ko dalili ko ilimi. Zagin ya fito ya kama sunan manzon Allah ya zaga zagi ƙarara, ya ɗauki ƙur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah ya ɗura wa ƙur'anin zagi, sannan ya haɗa da Allahn musulmi da musuluncin ya zaga. Amma waɗannan ƙungiyoyin sama da ƙungiya 30 ba su da lokaci. A cikin waɗannan malaman, 99 cikin ɗarinsu, na rantsi da girman Allah, ko ishara ba su yi ba akan wancan zagin da wancan yawa annabi. Amma yanzu kaga wai suna da lokacin da wai Malam Lawan za su je su kai ƙara, kuma har yanzu sun ƙi haƙura saboda mugun gaba da hiƙidu na Allah ya jarrabe su da shi akan ahlus sunna. Eh, haka ake yi ba. Eh, to sai in kuka lura, sai suka halatta wa kansu, su in suka ga dama su faɗi magana a haƙƙin annabi za su iya faɗa, babu komai, saboda su ‘yan ɗariƙa ne. Amma a nafsul wakati inda wani zai yi irin wannan magana kuma ba su ma, to kuma zagin wa? Ai na san kun ga ƙadiyyar da aka yi ta yi kwanaki, Malam Nura Arzi, irin kalmar da Malam Idris ya amfani da ita, suka ci ya zagi annabi lokacin da ya zo yana faɗar ku. Eh, ai akwai lokacin da siyaƙi ne sa in yi amfani da kalmar ku a fahimci girmamawa ne ko wulaƙantawa. Sanda za ka zo ka yi min wani abu wanda ba daidai ba, in na ce ko mahaifinka bai yi min wannan ba, a lokacin ina nufin ƙasƙanta shi ne ko ina nufin ko na gaba da kai wajen daraja? Kaga na gaba ko? To sai Malam Idris, Allah ya ji kansa, sai amfani da kalman ku. To sai suka ce wannan kalman annabi za a ce wa ko? To daga nan aka ɗauki kalman nan aka dinga ya mutsata, aka ce an zagi annabi. An fahimta ai?
Aka ce an to sai ga Malam Nura Arzi sai ya zo ya amfani da kalmar ku a huɗu ba, sai ya zamanto ta Malam Idris ce ya zama zagin Annabi, amma tashi ba zagi ne ba gawa. Da aka ɗauko aka haɗa aka ce can kun yi hukunci kun ce a cewa Annabi ko kafirci ne, to shi ya faɗa. Sai ya zo sai ya ce ai ya janye wannan kalmar. To inda rigimar take, inda ya tabbata wannan kalmar kafirci ce faɗar ta a haƙƙin Annabi, ai ba ka faɗar abin da yake kafirci ne a haƙƙin Annabi kuma ka ce ka janye. Eh, ana janyewa? In dai ya tabbata kun yarda wannan kalmar cewa kafirci ce aka faɗe ta a haƙƙin Annabi, to maganan ka dawo gefe ka ce ka janye ai bata taso ba. In ka ce ka janye kenan duk wanda ya faɗi wata magana shi ma a haƙƙin Annabi, yadda ka koma gefe ka ce ka yi me, ka janye, shi ma yana da iko ya koma gefe ya ce ya janye. Sai me? To za ka samu yadda shi ya faɗi kalmar suka ce kafirci ne, ya koma gefe ya ce ya janye, ko ba su ce hukuncinsa kisa ba ne. Da wani Ahlus sunna ne zai faɗi wannan kalmar ya ce ya janye, ko ya janye za su ce Allah ya kashe su, ba su yadda ba, hukuncinsa hukuncin kisa ne tunda ya taɓa manzon Allah. Eh, muna da misalai da yawa a cikin ababen da na faɗa a wasu gurare. Na faɗa na ce mafi munin abu mutum ya zo ya kafa kansa ya ce shi manzon Allah ne. Eh, to tun daga kan Shehu Ibrahim Inyas da wayanda suke mabiyansa, yanzu muna da shi a rubuce, muna da shi ta hanyar sauti, bidiyo da audio, inda kawai za a kalli Shehu Ibrahim Inyas a ce manzon Allah ne shi. Lalla akwai ko babu? To su yan ɗariƙa yau ya kake tsammanin yanzu akan kujeran nan inda zan ce ni ɗin nan da kuke gani da ni manzon Allah ne? Lala yanzu yau a karatun nan in kalle ku in ce ni ɗin nan da kuke gani na ni ne Muhammadu Rasulullahi. Eh? Me kake tsammanin duniyar Najeriya yau za ta ɗauka? To shi a gurin Inyas ya halatta ya faɗa wa kansa cewa shi manzon Allah ne. Sannan kuma su mabiyan a mabambantan munasabobi suna da iko su fito su faɗa. Ta sai da ta kai yanzu muna da bidiyon wani da ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya je a Faransa, an gayyace shi a Faransa, yana zaune a hotel, sai aka kunna wutar disco. A wutar disco nan da aka kunna, kun san gidan rawa, gidan disco, ba wutatan da suke saba akwai mai wal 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 tana walwalin waliyo ɗin nan. To da wuta tana walwalin waliyo, Shehu yana zaune inda aka kunna disco, sai aka ce wa Shehu ya tashi. Bai dace Shehu a kunna disco ba yana zaune inda wuta take walwal walwal. Sai Shehu ya ce a'a, ai wannan wutar da su suke ganin ta a matsayin matsala tana walwalwal, shi kuma Annabi yake gani a cikin wutar. Duka wannan ba muna da shi ba, bidiyo ba, wani yana faɗa cewa wannan wutar da ake gani a gidan disco shi Annabi yake gani a cikinta. Amma duka duk wannan duk ba ci mutuncin Annabi ba ne, saboda daga bakin yan ɗariƙa ta fito. Shi wanda ya faɗawa Annabi haka ya halatta ya faɗa haka a haƙƙin Annabi, haka suke faɗa. To mu je, kaga wannan kenan. Wa damina lahu, ya amince masa, wa talaba an yajma'a lahu, ya nemi ya tara masa, bainal qutbaniyyati wal fardaniyyati, wa daminaha lahu, ya amince masa. Wannan qutbaniya da fardaniya matsayi ne can nasu, makami ne irin nasu. Wa kasratul ashabi, da yawan ɗalibai, min aljinn wal insi, aljanu da mutane. Wa daminahum lahu, sannan ya amince su gare shi. Wa asrara maktumatin, da kuma asire waɗanda suke ɓoyayyu, lam yumkin zikruha ko lam yumkin zikruha hahuna, to ba zai a ambaci waɗannan asiran ba a nan wajen. Wannan ya zo cikin Aljami'u da Dirar Ulumul Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktub, a juz'i na 1, shafi na 75. To sai malam ya ce wa hada yadullu ala anna li Ahmad at-Tijani asraran maktuma. Wannan yana nuna Shehu Tijjani yana da wasu asirai wayanda aka ɓoye.
Shi yasa kullum sai akwai karatu na gama gari, akwai karatu nawa na kowa da kowa, haka ake. Yasa muka ce muku farko jahilci, tsakiya shirka da Allah, ƙarshe zindiƙanci da ilhadi. Ko an fahimta yi? Wa ashaban, yana da ɗalibai, min aljinn wal insi, aljanu da mutane, ala haddi za'am ma yazo. Wannan kuma dama in an ce duk inda ake yin aiki na alkhairi ana samun hudurin aljanu da mutane, wannan dama bai kamata ya zama abin mamaki ba, tunda dama duniyar nau'in halittar da Allah madaukakin sarki zai shigar da su wuta ko me ko aljanna, ai nau'i ne na aljanu da mutane. Wannan yasa malamai suka yi saɓani, shin an taɓa aiko annabi cikin aljanu ko ba a taɓa aikowa ba? Ko a'a, aljanin da ake aikowa daga wa? Daga manzan da ake aikowa daga cikin mutane shine annabin da yake zama daga cikin wa? Daga cikin ainihin wato aljanu. Kuma wasu daga cikin ayoyin da malamai suka kafa hujja da su bayan faɗar halittar aljanu da mutane da Allah yake haɗawa, don ka fahimci ko kai baka gansu ba, idanunka bai ganin su, to akwai su. Ko ma'anan dama aljani shine wanda idan ka bai gani. Shi yasa Allah ya ce huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butun ummahatikum. A lokacin da kuke ajinna. Me ajinna? Abinda akwai ka a ciki amma ido bai ganin ka a lokacin, ko ba haka ba ne? Yasa in an je asibitin ana so a gane cewa a kai ka ko babu, ko ai sai an yi amfani da wasu na'urori wanda idan ɗan adam bai iya kaiwa gare ka kai tsaye, su ba da gudunmawa, sannan a iya gani akwai ko babu. Shi yasa aka ce wa idan antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, a lokacin da kuke ɓoye a cikin cikin iyayenku. Daga nan ne aka kira aljani da aljani. Allah ya faɗa mana cewa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahu, sai ya ce wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, subhanahu wa ta'ala amma yasifu. Wasu daga cikin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya faɗa wadda wasu malamai suka kafa hujja cewa ana samun aljanu daga cikin mutane, kaman wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-insi. Banda wannan ayan, ko ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo cikin ku ba, yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada. Kaga cewan Allah alam ya'tikum rusulun minkum, da wannan ne wasu malamai suka ce akwai manzanni cikin mutane, akwai manzanni cikin wa? Cikin aljanu. Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo cikin ku ba, tunda ya ce ya ma'asharal jinni wal mai, sai ce alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo cikin ku ba. Wannan sai nuna akwai manzanni a cikin mutane, akwai wa? Yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, qalu sitti shahidna ala anfusina, mun shaida, wa garratuhumul hayatid dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Wannan ayoyin suna daga ciki, amma dai da yawan malamai sun tafi cewa zance na gaskiya sai dai Allah ya aiko annabi mutum. Da haka waccan ayar da Allah ya tashi ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, Allah shi yake zabar manzanni cikin mala'iku ko cikin wa? Ko cikin mutane. Ba ci wa minal jinni ba, daga cikin aljanu akwai manzanni. Shi yasa ko da wasa baka taba dan an ce maka ga wani annabi aljani ba sunansa wani ta fuskar wahayi, wanda kuma din da akwai din, wallahu a'lam, da Allah ya ba da labarin cewa ya aiki wani annabi aljanu zuwa ga wata jama'a ta ainihin wato aljanu. Da haka malaman da suke cewa annabin da Allah ke aikowa cikin mutane a wannan zamanin kuma shine annabin da Allah madaukakin sarki yake aikawa zuwa ga aljanu, kuma wannan shine zance tabbatacce. Wannan yasa a lokacin da manzon Allah yake da rai, suna aikowa annabi invitation card na gayyata ya je ya musu wa'azi. Kuma manzon Allah yana fita ya je ma aljanu wa'azi ya dawo. Yasa lokacin da ya je Da'ifa aka ƙi karɓar da'awar, Yana dawowa wajen suke Ukaz da ya tsaya, aka turo su suka zo suka saurari karatun Qur'ani. Ai lokacin Allah ya yi haka ne ga mutanen Makka, ya nuna musu cewa idan kun zama kangararru, kun ƙi karɓar da'awar annabi, to ga waɗanda suka fi ku kangarewa, aljanu, to su sun ji da'awar annabi sun karɓa. Shine wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu falamma qudi wallaw ila qaumihim mundir. Su mutane ana ta fama da su, sun ƙi karɓa. Gashi suna jin tsoron aljanu, sun koma har neman tsari suna yi da su. Wa annahu kana rijalun min aljinni min al-insi ya'uzuna bi rijalin min aljinni fazaduhum rahaqa. Tare da haka Allah sai ya ce to ku mutanen halittar mutane da kuka lalace kuka koma kuna neman tsari da aljanu, to ai aljanun ma sun zo sun karɓi da'awar. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan mai ajaba. Sun karɓi wannan qur'ani wanda ya nuna cewa lallai manzon Allah da Allah ya aiko na ƙarshe shi ma shine annabin da yake na mutane da kuma ainihin wato aljanu din. To saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, Allah ya ba su kudura wacce ta saba da ɗan adam tamama wadan sauri. Mala'ika ne kawai ya saba da aljani ta fuskar sauri. Allah ya ji kan Malam Idris Abdul Aziz, wata rana yana faɗa cewa jinni ya kama wata, yana mata ruƙa, sai ya ce ma aljanin ya fita. Sai ya ce to in ya fita akwai matsala, dan ba shi kaɗai ba ne. Sai ya ce baka ji ana ce min baban Musa ba? Sai ya ce eh. Ya ce to ai in na fita, in shi Musan bai fita ba akwai matsala. Sai ya ce ina Musan yake? Sai ya ce yana Makka yana ɗawafi. Sai ya ce amma zan tafi, amma zan kira shi. Ya ce yana yin hamma, shi uban yana tafiya kawai sai ga ɗan ya zo. Saboda ƙudura da iko da sauri dawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Wallahi bincike ya nuna irin yadda aljani yake da tasarrufi akan abubuwa, da ɗan adam ne yake da wannan ikon, da zaluncin da ɗan adam zai, na rantse maka da Allah sai ya fi zaluncin aljani. Dan fai zaluncin ne fa shi ɗan adam fa yake neman ya zai yi alaƙa da wa da aljanin. Eh, to Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan ikon da wannan ainihin wato ƙudura. Mun taɓa ba da labari muka ce wani mutum a nan Kano da yamma mota ya gani ya riƙo cefanansa da yamma yana sauri, sai ya ji ana Dawanau Dawanau. Da shiga motar ko minti 5 ba a yi ba, sai ya ji an ce na cana an zo, wanda zai sauka ya sauka, daga nan ba za a tsaya ba sai bangon duniya. Kuma wallahi yana buɗe idon shi ya shiga shi a cana. Cana dala wani jirgin sama za a iya yi saboda bala'in sauri ya kai cana a minti 5? Ni na san lokacin da aka yi wannan abin, a lokacin mutumin sai kai shi embassy aka yi na Najeriya, sannan daga baya aka dawo da shi Najeriya. Kuma mota ya gani ya riƙo cefanansa yana sauri, ana cewa Dawanau Dawanau, yana shiga kawai ko minti 5 ba sai danti. Saboda ƙudura da Allah subhanahu wata'ala ya ba su ta fuskar sauri. To yanzu mu tafi abin da yake faɗa a nan gurin. Alfaslu sadisu, fasali na nawa? Fasali na shida ko? Daminan nabi sallallahu alaihi wasallama littijani, Shehu Tijjani annabi ya amince masa 30 hajjatan, buƙata guda 30, ala haddi zami. Raqamul awwal, raqamul qawl, namban zance 150. Malam ya ce min iftira'atihi at-Tijjani yaqulu Muhammad al-Marshi anni sami'tuhu, naji shi wa Shehu Tijjani yaqulu yana ta inni talabtu sayyida, ni na nemi shugaban walada Adam fi mamada, cikin abin da ya wuce, fi 30 hajatan, a cikin buƙata 30, wa damina hali kullaha, wannan da Allah ya ajiye min da ya alamunce min Da buƙata 30 ɗin nan duka ya ce an amince mu za a yi. Kashi ba Shehu Tijjani an kai matakin da wani lokaci shi yake yin addu'a, Annabi na cewa amin. Ba wai Annabi ya addu'a ba, Shehu Tijjani ya ce mai ya ce amin. A'a, ba haka ake ainihin wato yi ba. A'a, shi yake yin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ainihin wato amin. Mun sha karantawa cikin Yaƙutatul Farida ga abin da shi yake faɗa bayan karamominsa. To ba wannan ba ne kaɗai, a'a, karamatuhu kalbahari wal qatr wal hasa. To hal ya zo inda ke cewa wa kana yara an-nabiyya fi hali yaqdati. Shehu Tijjani yana ganin Annabi kuruku, walaysa yagibu anhum miqdara tarfatin. Bai Annabi bai kuya daga gare shi koda da kiftawar ido ne. Kai in ya ga Annabi, wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu, yakan tambayi Annabi duk abin da yake so. Fa ya rabbi warithni maqama wasilati, sai ce wa yashabahu al-ithnain ma'a yawmi jum'atin wa ma'ahu min al-amlak iddatu sab'atin. Ranar Litinin da ranar Juma'a manzon Allah yana tare da Shehu Tijjani. Kaga wake zuwa wajen wani? To Annabi ne zai taso ya zo wajen Shehu Tijjani, suna tare da shi. Sannan wa ma'ahu min al-amlak idda, tare da Shehu Tijjani bayan ga Annabi suna tare akwai mala'iku guda bakwai. Likatbi asami, dan rubuta sunayen man yarahu bi ruqatin, sunayen waɗanda suka Shehu Tijjani a takarda. Wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yati. A ranan aikin da mala'iku za su yi da su da kaga Shehu Tijjani, sai a ce to su rubuta sunanka kana cikin yan aljanna. Kuma in za ka shiga aljanna fa sai ce bidunul hisabi wal iqabi, fa hadhihi sarat bi warasatin li kulli khalifatin. A ranan in kaga Shehu Tijjani za ka shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai ce to wannan gado ne, duk wanda aka ce maka khalifan Tijjaniya ne ya gaji wannan. To har ya zo inda ya ce wajaza li kulli mar al khatma mutlaqan wa da man madala khayr maziyati. Ya ce wannan ya zo ga duk wanda ya ga shehu, ya ga ainihin al khatma mutlaqan. Sai ya ce an yi kaidi ga waɗanda suka wuce da wata balala. To ya ce ya ci gaba da yin tafiya yana faɗar karamomin Shehu Tijjani har ya zo inda ya ce wa ruhi tumiddu al'arifina wa auliya wa ruhun nabi tumiddu ahlan nubuwati. To sai ya ce kai bari ka yi wa ma ahadun min auliyallahi kullihi, duk cikin waliyan Allah babu wanda ya isa yusakkinu sahabahu a aliya jannati, wanda ya isa ya zaunar da mutanensa aljanna bidun hisabi wal iqabi suwa'ana walau amilu fi dhanbi kull jarimati. Ba wanda ya isa cikin mutanen duniya ya zaunar da mutanensa aljanna bidun hisabi, babu hisabi, wal iqabi, babu uba, siwa ana, in ba ni Shehu Tijjani ba. Walau amilu, koda sun aikata, fi dhanbi kull jarimatin, kowace irin jarima a cikin zunubi. To amma sai ya ce wai to fala tattakil wa amil bi hadi Muhammadin wa kullum miyassaru lima fi sahifati. Ya ce to kuma kaka dogara ga wannan, kai riko da shari'a Annabi, sau da kowanne an sauƙaƙe masa ne abin da ke cikin takardarsa. Sai ya ce wa bashir muhibbina bi kulli sa'adatin wa khairi wilayatin qabila al-maniyati. Kai bishara ga duk wanda ke son mu da kowane irin arziki, sannan da mafi alherin wilaya gabanin mutuwa. Sai ya ce wa man sabbana walam yamut mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya zage su ya mutu bai tuba ba, to sai ka mutu kafiri. In dai kana zagin Shehu Tijjani, to ba daidai ba ne zagin Shehu Tijjani, ko kuwa? Amma kuma a daidai lokacin sai kaga kuma sun haɗa kai da masu zagin sahabbai wasu su. Zagin Shehu Tijjani matsala, ba za a haɗa kai da mai zagin Shehu Tijjani ba, amma kuma zagin sahabi ba matsala ba, ana iya haɗa kai da wanda yake zagin wa zai zagin sahabi. Wannan wani irin tanakudi ne. Wa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Sai ya ce wa qad damana an-nabiyyu zalika yaqdatan Wannan maganar da ya faɗa maka, Annabi ne ya amince masa ƙuru-ƙuru, bi wa'adin saduqin minhu sunan li hurmati. Wa kuntu qasiman nari misla Abi Hasan, fawailul limuqdil lana wal fityati. Haka ya ci gaba da magana. To nan kaga ya ce buƙata 30, to buƙatar ta ma fa 30 zaka bi karamomin Shehu Tijjani. Sai malam ya ce to kullu ma yaquluhu Ahmad Tijjani, da abin da za a ce maka Shehu Tijjani ya faɗa an ru'yatihi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya ga Annabi, inna ma yataqawwalu alaihi, wala ya ɗora wa kai magana ne a ƙirƙiri ƙarya a faɗa. Walam yarahu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, Shehu Tijjani bai taɓa ganin Annabi ba. Walam yasma minhu shay, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ba inda Shehu Tijjani suka haɗu da Annabi ya faɗa mai wani abu. Yanzu fitinar Dujal, Annabi ya faɗa cewa ita ce fitina mafi girma. Ya ce ba wani annabi da ya zo doron ƙasa an zara Nuhun, Annabi Nuhu sai da ya gargaɗi akan fitinar Dujal da annabawan da za su zo bayan shi. Annabi ya faɗa cewa tun da Allah ke jarraba ɗan adam da fitina a doron ƙasa, ba zai taɓa ganin fitina ba irin mafi girma irin Dujal. Inda ka kalla ka gani, inda wani malami zai bayyana da ma'anan malanta, amma yana zo yana wasu abubuwa na ajaibu, ya za ka iya kange mutane daga gare shi? Misali yanzu mutum ne ko matsafi ne arne ya bayyana da rigan malanta, sai aka ce da ka je gurin shi baka da lafiya, yana iya wani abu yanzu nan ka tashi ka warke ka dawo lafiya lau. Dala mutum nawa za ka iya kangewa daga hanawa cewa kar su je wajen mutumin nan? Eh, to shi Dujal ba wannan ba ma, ba wai ya warkar da mara lafiya ba ko kaza ko kaza ko a'a, ya sa ya haɗa hadari yanzu sama ta ruwa a lokacin da babu hadarin, abubuwa na ajaibu. Yana iya zuwa kabari wanda ya mutu ya tayar da shi ya dawo cikin mutane ya ci gaba da rayuwa. To dala in ya bayyana lokacin, ya za ka yi da mutane? Yasa Annabi ya ce wallahi in Dujal ya bayyana, sai an kai lokacin da wani ba zai iya tsara matar shi ba da mamar shi da ishi daga fitinar Dujal. Wallahi sai ya kafa turki ya kama ta ya daure kamar yadda ake daura tinkiya ko akuya. Kuma ka duba da kyau gani, din da aka ce maka yanzu wani bakon boka ya bayyana, wani malamin tsubbu, dala su waye kwastomomin shi? Mata ne. To in Dujal ya bayyana da wa'annan abubuwan na zahiri kamar karamomi, ya zai da mata? Ai kaga sai da hali. To sai manzon Allah ya faɗa cewa in ya kharuj, in Dujal ya fito, wa ana fikum, ina cikin ku, sai ce fa ana hajiju, ni zan san matakin da zan ɗauka da in kare ku daga bala'in shi. Yace amma in ya fito bana cikin ku, Annabi ya ce wallahi ta kowa ya ta kanshi. To yanzu dan Allah, idan wannan fitinar za ta bayyana mafi girma, manzon Allah ya ce inda zai fito ina ciki, fa ana hajijuhu. Sannan kuma Dujal ɗin ya fito, Annabi ba zai ba da kariya ba. Sannan kuma sai a ce a'a, yanzu matsalar da bata kai wannan ba, abubuwa manus kuma wai Annabi yana fitowa yana haɗuwa da wasu mutane har yana ba su wasu abubuwa. A wancan lokacin da za a kai ne yafi muhimmanci Annabi ya fito ya ba al'umma kariya, ko a yanzu da suke cewa Annabi ya fito, kuma ba su kaɗai suke ganin shi? Na rantse maka da Allah, ka karanta littattafai kaf, duk wani malami a duniya da aka ce maka ya ga Annabi, to za ka ga sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. Kuma yana cikin ƙalubalen da muka yi musu, in sun isa su kawo wani malami a duniya a da da yanzu a rubuce wanda ya taɓa da'awar ya ga Annabi ba sufi ba ne, ɗan ɗariƙa. Kuma kakka ɗauka ba sa ganin wani abu, wallahi suna gani, amma wallahi ba Annabi ba ne. Yanzu fadar bege cewa ifa waƙarsa da ita Labbaika Rasulullahi, ya ce da ya kunna waƙar yana jin Annabi yana shigowa. Kuma ya ce ta tabbata Annabi ne ya faɗa mai cewa duk inda aka kunna waƙar da an kunna za ka ji Annabi ya shigo.
Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya. Waƙa ta dace da annabi ko bata dace da shi ba? Bata dace da shi ba. Ko musamman waƙar da take ɗauke da kiɗa, a ce da an kunna ta annabi za a jima yana shigowa. Wannan waƙar da annabi ta dace ko da shedan? To suna ganin wani abu ba sa gani ba ne. A nan wajen ina da sautin wani ɗan ɗari ɗan Ƙadiriya a Sokoto. Ya ce akwai lokacin da ya ɗauki lokaci ya ware cewa kullum zai yi wa annabi salati adadi kaza. Ya ce wata rana yana zaune yana cikin salati, ina da muryar a nan. Ya ce kawai sai ga wani mutum ya bayyana da fararen kaya a sura ta Balarabe, sai ce mai shi manzon Allah ne. Ya ce kawai daga lokacin da ya ce mai shi manzon Allah ne, sai ya fara isti'aza, sai yana karanta Ayatul Kursi. Ya ce sai ya ga mutumin yana matsawa. Dala idan annabi ne zai yi daga isti'aza ana karanta Ayatul Kursi ya zama yana matsawa. Me kaga aljani ne ya bayyana a wannan suran yana so ya yaudare shi. Wannan fa ina da sautin a nan fa cewa shi manzon Allah ne. To haka duk waɗanda suke zuwa musu su gansu a wata shiga sai musu annabi ne, billahi allazi aljani ne ke zuwa. Kuma ku duba ku gani, ba abin da zai haɗa annabi da wajen kaɗa da wajen kiɗa da waƙe-waƙe. Amma yana zuwa ko bai zuwa? Yana zuwa a wajensu. To sai suka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, haka yake zuwa. Mama musu suna ganin wani abu, amma wallahi a wanda dai fadar bege ya ce yana zuwa mai da an kunna waƙar annabi zai zo yana dan zuwan shi. Na rantsi da Allah ka san cewa ba annabi ba ne, billahi allazi wani aljani ne. Eh?
Wannan kadiyar da kake faɗa sai su ce ina aiki wancan hadisin na inna shi la ya
A to ai dama dalilin da yasa aka ce ka karanta sifofin annabi kenan. Ba cewa aka yi shedan ba zai iya zuwa ya ce shi annabi ba ne, ya ɗauki sifar annabi ya sa ma kansa ne ba zai iya ba. Shi yasa yake fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shedan ba zai iya ɗaukar sifar annabi ya sa ma kanshi ba, ya zo ya ce shi shedan ne, ba zai yi ba. Eh, saboda haka wannan shine. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa, maganan wai a ce maka wani ya ga annabi bayan annabi ya bar duniya da shekara sama da 1000 ƙuru-ƙuru, har su zauna su ci abinci, Shinkafa da wake, a yi mu'amala.
Shinkafa da wake.
Ba alaga ta malam. Yanzu baka duk waɗannan bidiyoyin 'yan mata, alaga ta malam, sun koma yarinya ta zo tana ba da labari annabi ya zo gurinta, ga wata mata ce annabi ya taɓa jikinta, duk fa muna da shi ba ma. Eh, alaga ta malam, zai yiwu a ce annabi ya zo wajen wata yanzu, gidan ƴar mutane yanzu, ya zo gidan wata ko matar wani a ce ya taɓa jikinta? Tsakaninka da Allah, wannan da annabi zai dace ko da shi ɗan? Duk fa muna da wannan bidiyon fa. To in kuma kayi magana sai a ce a ai kai ɗin nan kai ma maƙiyin annabi. Eh, duk a maƙiya annabi ake. Shi yasa da suka gane sannan muka ɗauko ƙadiyyar nan, in muka jijjige ta mun jijjige abubuwa da yawa, sai suka yi ta tara-tara da ita. Da shi yasa Shehu Ibrahim Inyass bai bar duniya ba, Allah bai kashe shi ba, bai ma sai da ya faɗa cikin Fidiya da Tafsir, ya faɗa ƙararra cewa la ba yadda za a ga annabi a wannan ƙarnin bayan wa'ancan ƙurun ɗin sun wuce. Kuma abin da zai baka mamaki, idan sun fassara hadisin "Man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqana", maje ai wannan sai kayan mafarkin annabin duku. To me kuma ya kawo a ce Jauharatul Kamali in ka karanta ta su 12, duk inda kake annabi zai zo gurin? Ai wannan ba mafarki ba ne, cewa akai ga wani salati, shi salatin saboda bala'in ƙarfinsa ba a yi mata mama, ana karanta Qur'ani da taimama, ana sallah dawa, amma ga wani salati ba a karanta shi da taimama, dole sai an yi ne. To in ka karanta jauhara su 12, duk inda kake annabi zai zo gurin. Eh, me alaƙa su da wancan hadisi? Kaga ba su da alaƙa. Eh, saboda haka mutane su shiga tetayinsu. Barayin imani sun yawa, bashkilar mutane sun fi girmama matsalar duniya akan me?
Yanzu ina karanta, na faɗa muku cewa maganan wani magabaci ne, ga ta ina karantawa. Yana faɗa cewa ‘yar uwarsa ta rasu. Da ‘yar uwarsa ta rasu, adadi na mutane masu yawa suka zo yi masa ta'aziyya. Ya ce amma ya rasa sallar Juma'a. Wa ruya an Khatim Zahidi, ya faɗa cewa ya rasa ‘yar uwarsa, amma adadi na mutane masu yawa sun zo yi masa mai ta'aziyya, amma ya rasa sallar daga cikin salloli, ba wanda zai masa ta'aziyya. Kuma da gaske mutumin yana musulmi ya zauna bai sallah, wannan ba musiba ba ce addini? To kana iya zaunawa sallah ta kuɓuce maka, ba wanda zai mata ta'aziyya. Amma in ka rasa ɗan uwanka, rashin ɗan uwanka ko ɗanka ko wannan musiba ce a addini ko a duniya? Amma wacce mutane suka fi girmama? Musibar duniya mutane suka fi girmama sama da musiba a addini. To haka wa'annan matsalolin suke tafiya, wa'anda muke tattaunawa na aƙida. Sai wanda addini da lahira ke gaban shi shi ke fifita su. Wanda duniya ke gaban shi, to shi yana nan har gobe har jibi, duniyar dai ita cewa ita ce ainihin wato gaba gaba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana. Dukkan inda muke karatattuka mun dawo za mu ci gaba. Ƙa'idar kawai kamar yadda aka sani, in ruwa ya zo kafin lokacin karatu ba za mu yi karatu ba, amma in hadari ne riga ya zo, oh kenan, in dai ruwa bai sauko ba, hadari ne kawai ya tashi kura, to za mu yi karatu. 45, malam Shaibu, a 46 ne. وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.